Al'umman da ke yankin Mami sun kai ziyarar gaisuwa ga Sardaunan Badikko, Injiniya Kabiru Iliyasu Dan Mulki, bisa irin namijin ƙoƙarin da yake yi wajen samar da abubuwan ci gaba ma al'ummarsa, inda suka ce samun Sardaunan Badikko a cikin al'umma ba ƙaramar nasara ba ce. Cikin ƙanƙanin lokaci an ga yadda Sardaunan Badikko ya kawo ci gaba ta ɓangarori da dama. Shin ko menene makasudin wannan ziyara? Malam Bala Usman da abokan tafiyarsa sun mana ƙarin haske.
Sunana Bala Usman. Mun zo ziyara domin mu gode ma Sardaunan Badikko sabida aikin da muka daɗe muna jira, gashi an fara shi. Wato hakkin hanyar Badikko wanda mun daɗe, ni a lokacina tun lokacin Makarfi ake cewa wai an yi hanyar nan, alhalin ba a yi shi ba. Shine dalilin da ya sa mu zo mu mishi barka da sallah, mu gode mishi saboda wannan hanya. Fata na Allah ya sa ya ci gaba, kuma Allah ya sa aikin nan da ya fara ya ƙare cikin aminci insha Allah.
Sunana Anas Bala Umar, ni nan mazaunin Saf Kirisan ne. A gaskiya game da shafi wannan aiki, wannan abu ne wanda ya daɗe yana ci mana tuwo a ƙwarya. Kuma in ka duba yanayin hanyar namu, kusan ya zaga ya zamanto busy road ne. Saboda da yawa wannan aiki da ake na express, idan hanya ta kulle, mafi yawa mutane wannan hanya suke bi su zagaya su koma ta hanyar Government House, masu tafiya hayi su yi, masu tafiya kasuwa su tafi. To mun daɗe muna da ƙorafin akan cewa muna son wanda zai zo ya kammala mana wannan aiki da Malam Nasiru El-Rufa'i ya fara. So Allah bai yi ba, amma cikin ikonsa Allah ya kawo wannan bawan Allah, duk da ba ɗan siyasa ba ne ba, kuma bai mana alƙawari ba, amma da Allah ya sa ya samu dama ya kawo mana irin wannan abu na ci gaba. Saboda haka muna godiya, muna ƙara yi wa Allah godiya, kuma Allah ya ba shi ikon kawo dubun dubun abin da ya mafi wannan. A matsayin mu na mutanen Badikko, muna son mu nuna farin cikin mu da addu'o'in mu da goyon bayan mu akan wannan abu. Kuma Allah taimake shi, Allah ba shi nasara, Allah taimake shi.
Da yake tafiyan tana kunshe ne da musulmai da kiristoci, su ma wasu daga cikin mambobin wannan ƙungiya sun mana ƙarin bayani da turanci.
Yeah, my name is Ode Ebije, and I lived in Badikko. The primary purpose why we are gathered here is to solicit with the Sardauna of Badikko and seeing the good work that he has started by trying to create a third road from the Gwamna Road down inside the Badikko. The community seemed deemed fit to come and see him and appreciate him. We have stayed for more than 50 years, we have not seen anything like this. So we just within span of one year, we are seeing this thing. So we are seeing a very good positive hope that at least in the near future, we are going to have all this thing done.
My name is Phillips Arome Omachi. The purpose of my visit to Badikko here is simply to blend with my, especially this is my community, this is my immediate constituency, and I learned that something good is happening here. The Sardauna Badikko has just deemed it fit to give back to his society, to give back to the community. And we are here to felicitate with him. He was turbaned recently, and he have a vision to at least grade one of our roads around Badikko here. I'm here to celebrate him because it has not been easy. A lot of persons have passed through this place without doing anything at all. And it is so bad that we that are closer to the government, we are suffering from good roads. We lack good roads in Badikko. We lack good roads. We don't have access road here. And is that too bad? So if he's the only person that deemed it fit to do this, I think we'll pray for him that God should leave him for long for us so that he will finish what he has started. With the caliber of the person we're having, engineer, he is not a politician. He is not somebody who will promise and not do. He will do.
A ƙarshe, mai gayya mai aiki, Sardaunan Badikko, Injiniya Kabiru Iliyasu Dan Mulki, ya bayyana farin cikinsa dangane da wannan ziyara.
Sunana Injiniya Kabiru Iliyasu Dan Mulki, Sardaunan Badikko. Eh to, alhamdulillah, ala kulli halin. Yau dai tun safe muke ta karɓan baki daga ƙungiyar Hisba zuwa matasan Badikko, wanda matasan Askola, Sha'iskawa, Jajere, Kusada Road da kuma ma elders iyayensu, wanda suka zo daga mai girma zannan jama'a da su Alhaji Ubale Mai Zare da sauran iyayenmu.
Suka zo suka kawo min ziyara na godiya da kuma da irin al'amuran da muke yi. Sannan kuma yanzu ka ga wanda muka raka yanzu su ma ƙungiya ne na nan wurin 44 Barrack wanda suka haɗa da musulmai da kiristoci baki ɗaya. So su mana murnar sallah kuma su mana jinjina da godiya na da cewa da irin ayyukan da muka kawo wannan unguwa tamu ta Badiko. Saboda abu ne suke ta cewa ba su taɓa ganin an samu wani ya fito daga Badiko ya kawo irin wayannan ci gaban ba, sai Allah ya ba mu iko muka kawo. To shine suke ta zuwa suna godiya suna kuma addu'a da san barka da Allah ya yi wani ɗaya daga cikin ɗansu wanda ya tashi a unguwa, ɗan unguwa ya Allah ya ba shi iko na kawo waƴansu ci gaba ga wannan unguwa. Wa alhamdulillahi ina farin ciki kuma ina godiya da Allah da ya bani wannan dama. Inda in ka duba ba wai wayon mutum ba ne, ba kuma ƙarfi ba ne, ba ilimi ba ne. A'a, Allah ne ya ga nufin shi kuma yana ba wanda ya ga dama. Allah ya ba mu dama kuma cikin daman da Allah ya ba mu muka yi ƙoƙari muka kawo wa jama'anmu ci gaba. Kuma fatanmu shine Allah ya ci gaba da ba mu daman nan domin mu ci gaba da kawo ci gaba ga al'ummarmu. Saboda burinmu koyaushe jama'anmu da 'yan uwanmu da al'ummarmu gaba ɗaya kullum mu ga cewa mun kawo farin ciki da ci gaba ga jama'a.
Shi dai Sardaunan Badikko na ci gaba da karɓar ƙungiyoyi daban-daban daga ciki da wajen Badikko. Ƙarshen rahoton kenan, Fauziya Salisu Safana, TAWADA HTV.